Dukkan godiya da yabo ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, godiya da yabo mai yawa masu kyau masu albarka. Ina mai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ina mai shaidawa cewa babu abin bauta da gaskiya face Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Allah wanda ake yaba mawa, ake gode mawa a duk wani yanayi, duk wani irin yanayi da bawa zai shiga, sai muna cewa alhamdulillah ala kulli hal. Muna gode ma Allah tare da kuma shaidawa cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi. Sannan kuma ina shaida cewa lallai shugabanmu Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa bawansa ne, manzonsa ne, wanda shi ma a kowane yanayi, a kowane hali yana mana nasiha, kasancewa shi ma amintacce ne. Allah ya daɗin tsira ga wannan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma yi albarka a gare shi da shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ga ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, yan uwa musulmi, yau Juma'a 17 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan tara, shekara ta 2024 miladiya. Ta ce mu a yau za mu yi bayani ne akan hattara, hattara daga kece, wato kece haƙoƙin mutane da zaluntansu. Jama'a su yi hattara wajen shiga haƙƙin mutane ko danne haƙƙin mutane ko mutum ya zauna akan haƙƙin mutane tare da kuma zaluntansu. Baya haka, yan uwa musulmi, a duk wani musulmi wanda ke rayuwa a wannan rayuwa ta duniya, za ka samu damuwanmu, abin da yake damunmu, ko wanda mutum kowa ya sa a ransa shine ya zai tara ayyuka masu kyau, waɗansu ayyuka ne zai yi kyawawa, ya tara ayyuka masu kyau kyawawa wanda zai nauyaya skelinsa gobe kiyama ya samu ya tsira. Na yi imani duk wani musulmi dai wannan shine damuwansa. Idan kuma wannan ba shine tunaninka ba, to ina ganin har yanzu mutum da shi da dabba bai da ba bambanci. E duk wani musulmi mai hankali dai damuwansa shine me zai tara na aiki alkhairi ta inda sikelinsa gobe kiyama zai nauyi. Domin Allah ya ce wa man saqulat mawazinu ko fa menene, fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Duk mutumin da skelinsa gobe kiyama yayin nauyi da aiki alkhairi, to wa'annan fi 'ishatin radiya, Allah ce suna cikin wani irin rayuwa, yardajjiyar rayuwa, rayuwa na jin daɗi gobe kiyama. Amma wanda kuma koma bayan haka bai tara ayyuka alkhairi masu kyau ta zai nauyi skelinsa gobe kiyama ba, khaffat kenan mawazinuhu, ta fa ummuhu hawiya. Wannan makomansa shine hawiya, shine wutan jahannama. Ashe kenan duk wani musulmi mai hankali damuwansa a duniya shine menene? Ya tara ayyuka nagari saboda skelin sa yi nauyi ta hanyar aikata ayyuka wanda zai kusanta da shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Haka nan kuma a yayin da yake ƙoƙarin ayyuka na alkhairi saboda skelin sa yi nauyi, ta ɗayan ɓangaren kuma yana ƙoƙarin duba yadda zai tsare wa'annan ayyuka na alkhairi kada su ruguje, kada su rushe, saboda kada wannan abin, kada wani ayyukan su tafi a banza ta hanyar aikata waɗansu zunubai masu rusa ayyuka. Saboda sakamako na zunubi gobe kiyama, yan uwa musulmi, Sakamako yana zuwa nau'uka daban-daban ne, yana zuwa daban-daban. Saboda waɗannan zunuban, akwai zunubin da zai rushe aiki ne kawai na alkhairi kira guda ɗaya. Akwai kuma zunuban da idan mutum ya aikata yakan kwashi waɗansu adadi mai yawa na ayyuka alkhairi mutum ya rusa shi, amma ba duka ba, yakan kwashi adadi mai ɗan yawa. Kai akwai kuma zunuban da gaba ɗaya ke rushe aiki alkhairi gaba ɗaya kakaf. To kaga ashe kenan duk wani mai hankali din ga hattara, yayi hattara daga irin wannan zunuban. To za mu yi bayani ne insha Allah, wannan khutuba za ta yi bayani akan irin waɗannan ayyuka, waɗanne ayyuka aikin da yake rusa ayyukan mutum na alkhairi gaba ɗaya, zunuban da ke rusa ayyukan alkhairi na mutum gaba ɗaya. Shine za mu faɗi ɗaya daga cikinsu wanda suna nan da yawa malamai sun kawo su. Wanda wannan da za mu yi bayani a kansa shine mutum ya ƙece wato haƙoƙin mutane, zunubi na ƙece haƙoƙin mutane, haƙoƙin na mutane, haƙƙin mutum ka danne shi, ka zauna a kansa kuma ka zalunce shi. To yan uwa, wannan zunubi ne wanda yake rusa aikin mutum gaba ɗaya, ina rusa ayyukan mutum alkhairi. Duk wanda ya aikata irin wannan zunubi bai tuba ba har ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, to gabaci ɗaya fa na za a ɗauki ayyukansa na alkhairi gobe wato ranar tashin kiyama a biya waɗannan jama'an da mutum ya zalunce su. Saboda Allah subhanahu wata'ala yakan gafarta zunubai wanda ke tsakanin bawa da shi Allah subhanahu wata'ala. Zunubin da bawa yayi tsakanin shi da Allah wanda bai taɓa haƙƙin mutum ba, Allah kan gafarta. Sai mutum ya zo gaba Allah mashayi ne tukuru, kaga wanda tsakanin shi da Allah ne, ya zo gaban Allah da wasu zunubai wanda tsakanin shi ne da Allah bai taɓa haƙƙin mutum ba, Allah na ga dama kuma ya gafarta masa gaba ɗaya. Amma zaluntar mutane, uwa musulmi, zaluncin bayi a tsakaninsu, to shi wannan Allah baya barin shi, Allah baya barin shi har sai Allah subhanahu wata'ala ya kwato haƙƙi na wannan da aka zalunta daga wanda ya zalunci. Wannan alƙawari na Allah subhanahu wata'ala. Shi abin da kai tsakaninka da Allah, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta maka. Amma in ya zamanto ya taɓa haƙƙin ɗan adam, to nan gurin kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai bar mutum ba fa har sai ya kwato wannan haƙƙin nasa. Alƙawarin Allah ne. Akwai hadisi da Abi Huraira, Allah ta'ala ya yarda da shi. Wannan hadisin idan ana irin wannan bayanan kusan shi ne farkon hadisin da malamai suke kawowa. Abi Huraira Ali ƙara masa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana suna zaune, sai manzo Allah ya ce, wai shin kun san wane wane ne fallasashe ko a ce matsiyaci? Sahaban manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce, mu dai a cikin mu in aka ce muflis, ya Rasulullah, shine mutumin da ba shi da ko kwandala, kama ce talaka fitik wanda bai da komai, mu dai a cikin mu shine muflis. Fa qala, sai annabi ya ce, a'a, wato idan na ce matsiyaci a cikin al'ummata, manzo ce shine mutumin da zai zo gobe kiyama, ya zo ga lada tili na sallolin da yake yi, sallolin farilla ne, nafila ne, ga sunan qiyamul laili, tahajjud, tarawih, ga sunan, ga lada da kina an zo iya shekarun da ya a duniya. Zai zo ga ladaddakin da yayi na azumi da ya ta yi, da na Ramadana, da na sauran azumuka na sunna, ga sunan tili, kila yana cikin masu alamis da Litinin, bai taɓa wuce shekara kusa 40 yana yi kila.
Gashi kuma ya zo da ladan zakka, masha Allah, yana yawan ba da zakka, kila ma ya haɗa da sadaka. Amma ne bai ce sai ya zamanto cewa kash, sai ya zo bayan ga ladaddakin nan da ya tara na alkhairi, nan kuma sai ya zamanto cewa a duniya ya zage ne. In ana zagin mutane yana cikin masu yi, da wanda ya sani da wanda bai sani ba. Ya yi mawa ne ƙazafi. In ana zaman hira a ɗauko topic kan wane, gaskiya ne ko ƙarya ne, ya san shi bai san shi ba, ya mutum ƙazafi, yana cikin masu yi. Wa akala mala hadha, to wani ɓangare kuma yana cikin masu taɓa dukiyar mutane, ya ci dukiyar wannan, ya ci dukiyar wancan, bai haƙuri da koda naira ɗaya da gitta ta gaban shi, sai ya tabbatar ya taɓa shi. Tikila ya yi shekara aru aru yana haka. Ya zubar da jinin wane, sawa'un shi ya zubar da jinin da kansa ko kuma yana cikin masu taimakawa wajen zubar da jinin mutane, either directly or indirectly, ya zubar da jini. Zubar da jini na cikin hanyoyin da yake samu yake cin abinci. In ba zubar da jini ba zai samu kuɗi ba, sai an yi dabaru in jini na zuba ta hanta ne yake cin abinci. Muka same shi a sahun gaba. Annabi ce ka same shi kuma ya daki ne. To waɗannan abubuwan ga sunan, ga kuma ladan azumi tili, ga ladan sallah, ga ladan zakka, ga ladan sadaka. Kila mai yana ce masu biya malamin umra zai su yi ibada su dawo don neman lada. Amma annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam fa yu'ta hadha min hasanati, sai a jera mutanen nan da ya zalunta, waɗannan mutanen, waɗannan ɓangarori daban-daban na zalunci da ya yi, a nan zagi, nan taɓa dukiya, a nan shine sanadiyan kashewa ne, a nan duk waɗannan mutanen gaba ɗaya sai su yi layi. Bai ma san adadinsu ba, bai san adadinsu ba. Saboda abubuwan annabi ya jera sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya kawai daga ciki ya ishe mutum bala'i. In aka jero mutane kawai a ɓangare guda, a ce misali a ta ɓangaren yi wa mutane ƙazafi kaɗai, wannan ma ba zai masha ba. Balle ya taɓa na ƙazafi, ya taɓa na dukiya, ya taɓa na zubar da jini, ya taɓa, ya taɓa, ya taɓa. To duka kuma annabi ce za su yi layi. Rana kuma ba kuɗi, ba naira, ba dala, ba riyal, ba komai. Zali ce sallallahu alaihi wasallam sai a ɗibi daga cikin ladansa, wa'annan ladan da ya taro, shi yana ganin ya yi aiki alkhairi, gashi zai tafi aljanna, sai a ɗiba daga cikin kyawawan ladansa a dinga biyan mutane. Ana ɗibawa ana biya, ana ɗibawa ana biya. Manzo ce idan wannan wato ladan da kinsa suka ƙare gaba ɗaya, gashi kuma akwai ragowar mutane a ƙasa. Wataƙila ƙila da ladansa gaba ki ɗaya ƙare wajen ƙazafi, wani kuma ladansa ma ya ƙare gaba ɗaya wajen zage-zage, baki wannan bai tsare ba harshensa ba, balle kuma a zo kan zubar da jini. Ga sauran jama'a na suna jira. Manzo ce sallallahu alaihi wasallam sai a fara ɗibawa daga cikin zunuban wa'annan ana lafta masa, a dinga ɗibawa ana lafta masa, a dinga ɗiba ana lafta masa. Daga nan sai a wurga shi a cikin wuta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsiyaci irin wannan babu shi cikin al'ummata. Ya zama ya aikin banza, yana tinkaho da yawan ibada, ana tinkaho da yawan sadaka, ana tinkaho da yawan zuwa umra, ana tinkaho da kaza da kaza da kaza, amma don saboda baka tsare harshenka ba, baka tsare harshenka ba wajen taɓa mutuncin mutane ko zagin waɗansu ko yi ma waɗansu ƙazafi, ko kuma kana cikin waɗanda ake ƙulle-ƙulle yanda za a dinga kashe mutane saboda daga nan kake cin abinci. Sai zama to duk aikin da kai aikin banza ne kawai, kai wahalar banza. Akwai matsiyaci irin wannan? Babu shi. Saboda haka yan uwa mu lura yanda irin wannan bawan ya zo da Salloli da zakka da azumi da sauransu, wato rukunin musulunci gaba ɗaya haɗuwa kenan. Amma sannan kuma ya zo da kyawawan ayyuka, maybe attached to wa'annan sallolin, ya zo da wasu kyawawan ayyuka, ga su ladadaki su manya-manya kamar duwatsu, sai har ma yana ganin kamar shi fa yanzu ya tsira kawai zai samu aljanna. Amma kash, sai zamanto cewa yana goyon zalunci a bayansa, ya shiga haƙoƙin jama'a a duniya, bai mai da haƙƙi ga masu haƙƙi ba, haƙoƙin jama'a an bashi bai isar da shi ba, bal an mai da shi business. Yau ka duba in ana faɗi tashi yau ko dai nemo wani kujera yau a Najeriyanci yadda ake yau, ana faɗi tashi ana so a samu wani muƙami, wani irin gaba ne ba a yi da juna. Za ka ga mutum babu abin da ba zai iya ba saboda ya samu wani kujera, babu abin da ba zai yi ba. In ciyaman ne haka, wani ma kansala ne, wani sanata ne, ko kujeran gwamna ko na shugaban ƙasa. Muna gani yadda ake faruwa na ƙasar. Ka ga mutum duk yadda za a yi zai ci za samu wannan kujeran, saboda an maida shi wajen samu ne kawai. Domin akwai waɗansu haƙoƙi jama'a da ake zama a kansu. Wani ya yi haka da shi arziki, wani haka da shi arziki, shi ma ya samu inda zai arziki. Domin da jama'a ke wa aiki na dan Allah ne, wala gudun kujeru za a dinga yi. Haka ne? Da jama'a ke ma aiki na tsakani da Allah, sai dai kaga ana roƙo mutu zo ka hau da Allah, saboda ya san bala'i da girman laifi in bai isa da haƙƙi ga masu shi ba. Amma da yake yawanci ba shi ne damuwarsu ba, irin yadda Allah ya jarabce mu shugaban irin wani shugaban da muke fama da su. Damuwar kawai a hau a yi ta wata kada haƙoƙin jama'a, da shi ake arziki, wanda duk tsiyan shi in zai tsaya ka albashinsa bai sai tara abin da ya tara na duniya ba, bai isa ba. Amma da yake akwai wasu abubuwan da ake waftara na gefe kuma haƙoƙin jama'a ne. A yi wa jama'a aiki, a yi musu hanyoyi, a gyara musu asibitocinsu, a gyara musu wajen ilimi, a yi kaza, a yi kaza, duk ba shi ba ne, ba shi ne damuwan ba. Da yake isarwa a duniya, to zai zo gobe kiyama, Allah kuma ya alƙawarin fa ba zai zalunci ba, zai karɓi haƙƙi daga wanda ya zalunci mai damu ya shi. Ga wani hadisi kuma wanda Abi Huraira, Abdullah bin Mas'ud ya rawaito, Allah Ubangiji ƙara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na cewa sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi Imam Hakim ya rawaito shi, manzo Allah ce shedan fa ya riga ya ɗebe tsammani cewa za a bauta masa. Shedan ya ɗebe tsammani cewa za a ƙara bautan gumaka ƙasar Larabawa, saboda lokacin musulunci ya mamaye ko ina, annabi ya dasa tauhidi. To shedan ya ɗebe tsammani ga kansa, ba ana nufin cewa bai zai faru ba, amma shi karkansa ya ɗebe tsammani. Amma kuma annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam akwai ɗansu abubuwa kuma wanda bai zai taɓa ɗaga ƙafa ba, bai zai taɓa ɗebe tsammani a kansa ba, shine sauran wato abubuwa da kuka rena na zunubai masu halkarwa, wanda zai halaka mutum gobe kiyama. Annabi ce ittaqu zulma mastata'tu. Annabi ce wallahi ku ji tsoron zalunci. Yace fa innal abda yaji'u yawm bil hasanati yawm al qiyamah yara annaha satunjihi. Annabi ce saboda bawa zai zo ranar tashin kiyama da kyawawa ayyuka, shi yana ganin cewa wa'annan ayyukan za su tseratar da shi. Ga kuma wani bawa can gefe yana cewa ya Rabb, ya Ubangiji, wani ya zalunce ni, bawanka ɗin nan ya zalunce ni. Allah subhanahu wataala sai to shikenan, a ɗauko da kyawawansa a biya shi da shi. Wannan ma ya zo ya ce ya Allah, bawanka ya zalunce ni. Wani za ka samu mutum sama da 1000 za su kewaye shi, wani kuma sama da miliyan, iya adadin mutanen da ka taɓa haƙƙinsu. Wallahi musamman irin shugabanci da muke ciki a yau, shi yasa ne cewa bala'i ne gobe kiyama wallahi.
Wasu wallahi za su sha mamaki gobe kiyama. Kiyaman nan ana gani kaman tatsuniya ne, ana gani kaman labari kawai ake. Ai gashi nan ana gani yanda mutuwa ke tsinta mu ɗaya bayan ɗaya, ɗai ɗai haka ke ɗaukan mu. A bakka ma da shekarun ka ma za ka zo ba za ka mai jin daɗin duniyan ba, ba za ka mai jin daɗin shi ba. Haka bayin za ta zuwa, wani ya zalunce ni, wani kaza ya zalunce ni, sai Allah ya ci a biya. Har gabaki ɗaya sai zama to zunubansa gaba ɗaya ko kuma aika lafinsa gabaki ɗaya sai su ƙare. Sai manzo Allah ya ba da wani misali a ƙarshen hadisi, yake cewa misalin mutumin da yake zalunci, yayi nan ya taɓa nan ya taɓa can, sai kawo misali ce kamar misalin waɗansu matafiya ne ko mutane da suke tafiya cikin daji, suka zo wani wajen da suna so su ɗan yaɗa zango su zauna su ci abinci. A inda suke dai babu ice kusa, babu ice kusa inda za su dafa abin da za su ci misali. Sai kawai suke shawara ta kowa, wani mu bazu cikin dajin nan, kowa ya je kawo ko da kara ɗaɗɗaya ne, kowa ya bazu, wannan ya zo da ice ɗaya, wannan ya zo da biyu, wannan ya zo haka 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 haka. Ice sai suka haɗu suka haɗa ice mai yawa, sai suka kunna wuta, suka yi abin da za su yi, suka ci suka sha. Yace ku duba wannan icen da suka tara suka kunna wuta da shi, ta yaya taru? Ai ɗaɗɗaya ne, ai ɗaɗɗaya ne ya taru. Kila wancan ya zo da guda ɗaya, wancan ya zo haka ma abin shafi haƙoƙin jama'a. Ya taɓa wannan yana gani ba komai ba ne, ya taɓa can, ya taɓa can, ya taɓa can. To abubuwan da yake taɓawa yake tarawa, wani za ka same shi ya yi shekaru yana taɓa haƙƙin jama'a. To yana tara ma kansa icen da zai ƙona shi gobe kiyama ne. To shine sai ga mutum ya zo gobe kiyama sai mamaki irin abin da za a aje masa na zunubai. Ɗan 10 a nan, ɗan 50 nan, 500 nan, 1000 nan, kaza nan, kaza can. Kuma a kowane level ana wannan abubuwa. Talaka a level ɗinsa yana yi. Wani ɗan ₦50 ba zai haƙura da shi ba, wai gitta sai ya ɗan taɓa. Gyara za a bashi sai ya yi za a yi ko ₦100 ne zai ci na haram a cikinsa. A kowane level ana samun irin wani abubuwan. To na annabi ya buga misali wa'annan haƙoƙi da muke gani mun ana tattaɓawa ɗin nan su ne za su zama mutum tarnaƙi gobe kiyama. Ya billah. Shi yasa duk wanda yake tsoron ayyukansa na alkhairi su lalace yau a ranar tashin kiyama, to wallahi tun mutum na duniya a yanzu, wallahi ka nemi warwarewa. In akwai haƙƙi a wuyan mutum wanda ya san ba nashi ba ne, wala tun mutum da sauran numfashi wallahi ya aje shi, ya nemi yafiyawar Allah subhanahu wa ta'ala, sai istighfar kuma ya mai da shi. Kada mutum ya bar waɗansu irin miyagun malaman na su ruɗar da shi. A ranka shi daɗi, ai ta sadaka, ai ta tura mutane umra, ai ta kaza, ai ta kaza, duk wani abubuwan ai Allah zai shafe shi. Shi haƙƙin jama'a sai ka mai da shi. Babu wani yuton ko wani dabara ko wani wayo da za mu Allah subhanahu wataala. Ba wa Allah wayo ko dabara. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah bai karɓi aiki sai tsaftatacce. Kawai a mai da haƙƙi zuwa ga masu shi. Yanzu wani na ne ya tara biliyoyi ba nashi ba ne, haƙƙin jama'a ne. Ka duba wani common senator, wannan senator, sanatoci, ku duba waɗansu yanda suke fataka da dukiyar al'umma, wanda da suna kashe kuɗin nan zuwa constituency da aka ce yi su yi, ya kuka mamaki ma cikin shekara 5. Da duk kuɗin nan gabaki ɗaya da ake tura musu suna kashe shi inda ya kamata, za ka yi mamaki a unguwanni abin da zai faru a unguwanni da kuma ci gaban da za a samu. Amma yanzu da alfahari ma ake cin dukiya. Gashi nan kuna gani suna ta tona junansu asiri, kuna gani a social media, ka ji biliyoyin kuɗi, miliyoyin kuɗi kawai malam, wanda ya kamata a jama'a ai aiki da shi. Amma ka ga mutum ɗaya yana zaune a kansa, kuma ya ƙila wani ya shekara 4, wani 8, wani 10 yana kan kujerar nan. Ga wani hadisi na mai ban tsoro daga Nana Aisha, Allah Ubangiji ƙara mata yadda. Nana Aisha ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai kawai wani mutum ya zo ya zauna a gaban Annabi, ya zauna a gabansa. Fa qala, ya ce ya Rasulullah, Ya ma'aikin Allah, ina da bayi. Yace manzo Allah, ina da wasu bayi masu min aiki. Yace ina facing problem da su, suna yawan ha'inta na, su yi min ƙarya. In kuma suka yi, na gano, na kan daddake su, in zazzage su, in musu duka, kaza kaza da sauransu. To sai ce, to ya Rasulullahi, irin haka nake mu'amalantar su gaskiya. Annabi sai shiru. Sai to ya Rasulullahi, ina so ya ka gani haka ɗin da nake yi? Sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, yuhsabu ma khanuka wa asauka wa kazzabuka wa iqabuka iyyahu. Annabi ya ce Allah zai wayin wannan yaudaran da suka yi maka, da ƙaryan da suke maka, da wato yaudaranka da suke yi, Allah zai wayin shi da kuma azabtarwa da kake musu. Allah zai wayin ɗin shi. Idan ya zamanto azabtarwa da kake musu da laifin da suka yi maka yayi daidai, fine, ka sha. Annabi ce ba matsala. Amma idan aka yi wayin ya zamanto cewa ukuban da ka yi musu, punishment da kake ba su, ya wuce laifin da suka yi maka, to manzo Allah ya ce fa sai Allah ya ɗauka musu fansa. Ina fata an gane. In ya zama to cewa punishment da yake musu, wato azabtarwar da yake musu da duka da kaza da yake yi, za a duba a gani shin yayi daidai da wato laifin da suka yi masa. In yayi daidai, wato wannan abin da ya musu ya cancanta ga da wato kurakun nan da suka yi masa, shikenan ya yi daidai kenan, an yi draw. Amma idan ya zama to cewa ukuban da ya musu ya wuce yawan laifin da su suka yi masa, kaga akwai raguwa kenan ko? Sai a cire daidai abin da shi yayi, to sauran da ya rage ya zama mai kenan zalunci, ko ba ka ba ne? To annabi ya ce to za a bi wasu haƙƙin su. To wannan sahabin ya fahimci abin, ya gane karatun. Kaga ashe yasa ake cewa yau ko da mutum ya maka abu kai haƙuri, saboda akwai wani laifin da mutum ya maka in ka ce ka ɗau fansa kana iya wuce gona da iri, ko ba ka ba ne? In dai kai aka yi mawa kana iya wuce gona da iri, wanda in ka wuce kai exceeding din abin nan daidai abin da ya maka, to wanda ya haɗu ya za ka yi da shi gobe kiyama, shi kuma zai tsaya kwato masa haƙƙinsa. Sai za ka aka ce mutum ya zama mutum mai yawan haƙuri, mai yawan haƙuri, mai yawan haƙuri. To bawan Allah nan, wannan sahabin da ya fahimci wannan karatu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai koma gefe ta kuka, ya ta kuka. Nana Aisha ta ce duk da kukan nan da yake Annabi bai fashi ba. Ah, Annabi sai ce wai baka karanta ayan Alkur'ani ba ne, baka karanta wannan ayan ba ne? Saboda Annabi ƙara tabbatar masa da maganarsa, ba wai wasa ba ne. Yace baka karanta ayan Alkur'ani inda Allah ce wa nad'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce za a ajiye scale, wani irin scale ne wannan Allah ya bar kansa sani. Za a ajiye ma'auni na auna ayyukan bayi a ranar tashin kiyama, ma'auni na adalci irin na Allah subhanahu wata'ala. Allah ce ba za mu zalunci rai da ko da gurgur ƙwayan zarra ne, a ce ƙwayan gero, wannan misali ƙwayan gero wannan, Allah ce ko da daidai da shi ne, Allah ba zai zalunci mutum ba. Ko da daidai shi ne ya hau, to shi fa sai an bi mutum haƙƙinsa. Misqala zarra, misqala mene? Habbatin min khardal. Allah ce wallahi sai mun zo da shi. Allah ce wa kafa bina hasibin. Inda wajen hisabi ne, to Allah shi ne ƙarshe. Mu ne ƙarshe inda wajen iya hisabi da iya hukunci, babu kamar Allah subhanahu wataala. To bawan Allah nan manzo Allah ya ƙara karanta masa aya ne, sai baka ya ƙara jaddada masa. Me ya fito a bakin sa? Sai ce wallahi ya rasulullah ma ajidu li wa li haula'i shay'an min mufaraqatihim. Yace ni fa ina gani ya rasulullah, ina shaida maka wa'annan bayan ina ganin kawai zaman lafiya da su shine rabu da su. Sai ce na shaida maka ya rasulullah, daga yau dukkan su na yanta su, na yanta su. Saboda wataƙila Allah zai kalli wannan abin In akwai kurakurai cikin mu'amala na da su, Allah ya yafe min. Shine ma'ana. Haka wannan bawa Allah yayi, wannan sahabi mai albarka. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito da kuma Imam Tirmidhi. Babban malamin mu Sufyan Sauri yana cewa, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa da wato mutum ya haɗu da Allah subhanahu wata'ala da zunubai guda 70, mutum ya haɗu da Allah da zunubai guda 70, wanda zunuban nan tsakanin shi ne da Allah subhanahu wata'ala, ya ce ya fi sauƙi, ya fi sauƙi ka haɗu da Allah subhanahu wata'ala da zunubi guda ɗaya wanda yake tsakaninka da ɗan adam. Ya fi sauƙi ka haɗu da Allah subhanahu wata'ala da zunubi guda ɗaya wanda ke wannan tsakaninka ne ɗan adam. Saboda shi ne Allah subhanahu wata'ala zai iya maka gaba ɗayan shi, amma kuma ya ce na ɗan adam ya Allah ce zai yi, sai fa ya bi shi. To kila ɗan adam ba mutum ɗaya ba ne, kila ba mutum biyu ba ne, kila ba mutum 100 ba ne, ba mutum 1000 ba ne, wa iyazu billah. To saboda haka a kiyaye haƙoƙi, musamman waɗanda ake damƙa ma al'amana al'umma a hannunsu. Wallahi ana gani kaman ai waje ne na watawa, waje ne kawai na mutum ya miƙa ƙafafuwansa. Shi yasa kaga mutum ya samu muƙamin yau, kaga wani har walima zai dinga yi, saboda jahili mutum bai san girma abin da aka ɗaura masa ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam magabata ma, in mutum aka bashi wani mukami guduwa ma suke yi, wani wasan ɓuya ma za a dinga da shugaba, zo mun baka mukami kaza, ya zille ya ɓoye. Wani kuma aka samu nasara aka bashi wani shugabancin, kaga wani kuwa yana kuka, ta ya zai sauke wannan nauyin da aka ɗora masa? Saboda haƙoƙin jama'a ne gashi na a kansa, a wuyansa, ya zai sauke? Tsoron haka shi yasa Allah ke taimaka musu wajen isa da wani amana. Amma mu abin sai juya upside down yau, abin sai juya kawai upside down. Manya-manyan mu a yau wanda suke dafe da wato manya-manyan mukamai, wallahi yawanci matsalolin da muke shiga ciki a yau da ake kuka, za ga waɗannan tsirarin mutane ne wallahi. Kowa inda yake zaune za ka samu in ɓangaren force ne, manya-manyan su za ka samu akwai haƙoƙin wanda suke ƙasa da su, ba duka suke isarwa ba, ba duka suke isarwa ba. Haƙoƙin jama'a, allowances ga su na billions of nairas, wanda da wa'annan matasanmu da 'ya'yanmu masu yaƙin, wato masu yaƙan wa'annan 'yan ta'adda, da ana musu abin da ya kamata ne, wallahi ba abin da muke faɗa da ba shi za mu faɗi ba yanzu. Amma ba isa da haƙƙin da ya kamata. An mai da rayukan mutane yau a Najeriya abun wasa, abun wasa. Kashe mutane yau waɗanda suke madafun iko nan bai dame su ba. An mai da shi abinci abinci yau, waye bai san da wani abin ba? Waye bai sani ba yau? Gashi Allah na ta tona asirin su, ana gani. Ana sakin kuɗi, ana kuɗi, a yi kuɗi, a ba da kuɗi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Waɗanda suke bakin faman a ba su dama su yi abin da ya kamata, ba za a yi ba. Wai sai waɗansu sun ga cewa alamun asirinsu ya fara tonuwa ko zai tonu, aka fara wani kawai wani dabaru. Mu duba Zamfara, yankin Zamfara da sauransu, shekara 12 yau. Shekara kusan 12 ana kashe al'umma. ‘Yan bindiga suna adabta mutane, suna azabtar da al'umma kusan shekara 12. A ce wai sai bayan shekara 12 sai yanzu ne an san za fara yakan su. Me ake shekaru 12 baya ɗin nan? Me ake yi? Sojojin ne an canza wasu ne ko su ɗin ne? Ina fata na fahimci wani al'amarin. Wasa ake da rayuka al'umma. Saboda wani yana gani in ba yi ba bai zai ci abinci ba. Mutum bai kallon girman haƙƙin jama'a a wuyansa da kuma amsa tambayan da zai a gaban Allah gobe kiyama. Wa iyazu billah. Yanzu dai ku duba, mutum ya dinga tunani ya gani, A yau a iya shekarun da kai a inda Allah ya ajiye ka, in kai gwamna ne ko kai sanata ne ko kai chairman ne ko kai shugaban sojoji ne ko kai shugaban kowace iri ne, ka duba iya shekarun kai a wurin nan, idan Allah zai tambaye ka iya adadin mutanen da kake shugabanta, shin kowane ka isa masa haƙƙin san da ya kamata? Mutum ya tambayi kansa ya gani. Kai daga duniya ma in za a fara binciken mutum da ƙyar mutum ya sha da ƙyar, balle kuma a ci gaba Allah Rabbul Izza wanda bai zalunci ko da misƙala zarra. Ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki kuma mu hattara, dukkanin hattara daga kece dokoki ko kuma daga kece wato haƙoƙin al'umma, haƙoƙin mutane, kuma cutar da su. Kuma mutum ya nemi warwarewa tun kafin rai ya halinsa, wallahi tun kafin rai ya halinsa, daga duk wani haƙƙi da mutum ya taɓa na ɗan adam kafin ranar da babu ƙwandala, ba da naira ake biya ba, da ayyuka alkhairi ne. Kuma ayyuka alkhairi ma guda nawa ma ake yanzu, guda nawa ma ake yi, astaghfirullah. Wani ma za ka samu duk dukiyar da ya tara ma wani aiki alkhairi yake, irin wa'annan ma sai ga Allah ya hana su ma aiki alkhairi, Allah ya hana su aiki alkhairi saboda dukiya haramun ne, haƙoƙin jama'a ne kawai aka tara. Sai dai kawai a yi ta ƙirga mun tara biliyan kaza, an tara biliyan kaza, wani abu ma kamar ƙwaƙwalwa bai ɗaukan shi. Amma ka ga unguwansa, ƴan uwansa, waɗanda yake tare da su ma babu alamu cewa suna tare da mai arziki. Allah sai ya hana su kuma aiki alkhairi da shi saboda an hanya haram ne. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. To ka tara kuma zaka zo gaban Allah, Allah zai tambaye ka, kuma zaka mutu ka bar shi. Kai in Allah ya baka ma da yawan dukiyar nan ba da shekarunka ba za ka mai jin daɗin shi ba. Kana ci kawai sai da ce maka likita ya ce ka daina cin kaza, ka bar kaza. Kana ji kana gani daɗa na abuwa zai dinga wuce ka, baka sai ka tsare shi ba duk arzikinka. Kana taɓa kuma sai da ce an kai ka India, ciwo ya tashi. Wani arzikin banza kin babban wanda ba za ka jin daɗin shi ba. Me amfanin arzikin? Amma kuma a ce kuma ta hanyar haramun haramun ka aji, wani ai an samu qamsul basira. Me amfani ka tara ka aji abinta, abinda zai zama ukuba gobe kiyama, ƴan bayan ka suna wataka suna fataka da shi, Allah Allah masu ke maka faɗi ka mutu, saboda masu gado suna jira. Allah Allah masu ke ka mutu, kuma kai ɗin ne kaɗai za ka ji gaban Allah ya ma tambayoyi. Wallahi ran da ka faɗi kana mutuwa, wani kuma can ƙwarar sai lissafa mai suke me za su samu. Ai an rashin dabara, wa iyazu billah. Saboda haka a ƙarshe yana ga cikin al'amari mai ban tsoro yan uwa musulmi, a ranar tashin kiyama, a ranar da kai da ni da kai kowa yana rowan ya ba da wani aiki alkhairi kuda guda ɗaya ne wa babansa. Wallahi mahaifin da ya haife ka da mahaifiyarka ba wanda zai so ya bashi aiki. In aka ce sura mai aiki alkhairi ɗaya ya tsira, ba za ka ici da ka bashi ba. Ka duba babanka kusanci da mahaifinka, ka duba mahaifiyarka, in sura aiki alkhairi guda ɗaya ka cika mata don ta tsira, kai fa ba za ka yi ba. To amma a ce a irin wannan yanayin akwai waɗansu da za ka zuba ma ayyukanka gabaki ɗaya. Ka duba can fa iyayenka ba za ka iya ba su ba, amma wasu can suna jiranka saboda me? Ka shiga haƙƙinsu, ka zalunce su, su kuma suna jira aikin ma za su kwashe mana ladan gaba ɗaya. Saboda Allah wannan babu tsoro ba ne, babu mu ce zo na tunani ba ne. Wannan za mu ƙara gane lallai kam al'amarin taɓa haƙƙin jama'a abu ne mai girman gaske, abu ne abu ban tsoro, wanda ya kamata duk wani shugaba a duk inda ke shugabanci ya dinga ɗarɗar, gaban shi na faɗuwa, ya zai yi gama da haƙƙin jama'a lafiya? Shi ya kamata tunanin, ya za a gama da jama'a lafiya, shin haƙƙin al'umma na isar? Mu duba Sayyidina Umar yana ke shugabancinsa, bai iya bacci da daddare, yawo yake layi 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 layi, bai iya bacci. In ya je zai bacci zai tunani kai haƙƙin jama'a. Yau haka ake yi. Wannan ba sai yana shugaba ba, ba sai kun gan shi ba, ba ma sai kun gan shi a garin da wato a garin ba ko a ƙasan ba. An mai da shi kawai wataka kawai wurin hutawa, an manta cewa nauyi ake ɗauke da shi. Shi yasa da mutum yau ana ta neman mukamin ko mi ta yaya ko a same shi kawai, ko ta yaya ko a same shi.
Yasa lokaci yayi, ya kamata dattawanmu, iyayenmu a kowane unguwa, a kowane layi, in aka ce gashi an zo lokacin zaɓe ko lokacin siyasan nan, a taru a nemi dattawa masu hankali da kuma matasa masu kishin addini da kishin al'umma, su haɗa kai su zaɓi wanda za su shugabantansu, su zaɓi wanda za su shugabantar, wanda za su dinga tura gaba. Kuma talakawa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ɗan 10,000 da za a baku, wani zai baku don ya zaɓe ku, za ka ansa 10,000 kuma ka sha wahalar shekara 20. Ba shi muke fuskanta yau ba? 10,000 goma an baka, ka ansa, baka kallon future ɗin ƴaƴanka, future ɗin jikokinka. Akan 10,000 ka san mutumin banza ne, an tura shi gaba. Ya kamata a ce a yanzu matasanmu masu kishin al'umma, masu kishin addini, da dattawanmu wanda suka san ya kamata a haɗuwa tun daga kansala wato level har zuwa ga chairman, duk irin wani ɗan tato mutane kirki. In ma ba su da kuɗin siyan tiket ɗin, a samu 'yan kasuwa unguwa masu hankali, masu kishin addini, a siya musu, a zayyana musu ga abin da muke buƙata, ga matsalolinmu, za mu tura ka gaba, kuma insha Allah za mu zaɓe ka, ga abin da za ka yi. A fara haka tun yanzu. Kuma a yi haƙuri da ɗan naira goma goma da ake ba ku, 10,000 goma, nawa zai, nawa, ina zai kai ka? An baka 20,000, ka sha wahala sama da shekara 20. Ba mu kallon future ɗin 'ya'yanmu, shi yasa yau muke shan wahala. Iyazu billah. Allah ta'ala ya tsare mu daga shiga haƙoƙin jama'a, kuma ya kare mu, kuma ya tsare mana jina na ƴan uwanmu a duk inda suke gabaki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa.